شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, a wannan lokaci mai tarin albarka, a wannan wata mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi magana kan ƙiyamu Ramadana, ko ka ce ƙiyamu Ramadana, ko kuma salatu tarawihi, ko kuma sallan asham kamar yadda ake faɗa a ƙasashen Hausa. Abin da ake ce masa ƙiyamu Ramadana, sallolin nafilfili na dare da ake yi cikin watan Ramadana. Za mu yi nazarin wasu matsaloli game da sallan asham ko kuma sallan tarawihi, sannan kuma za mu ji sifan yadda ake sallan asham. Sallan asham ko sallan tarawihi ko ƙiyamu Ramadana yana da nau'o'i ɗai-ɗai-ɗai guda bakwai, kuma duka sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da muhimmanci ka san nau'o'insa guda bakwai ɗin, kuma yana da muhimmanci ka riƙa sassaɓawa. Yau ka yi wannan nau'i, gobe ka yi wannan nau'i, jibi ka yi wancan nau'i. Wannan zai sa ka samu ladan yin aiki da sunnoni manzon Allah gaba ɗayansu, ko kuma sunnoni manzon Allah masu yawa. To za mu ji kashe-kashen sallan asham ko kuma ƙiyamu Ramadana ko kuma salatu tarawihi. Abu na farko da za mu duba, fadalan sallan asham ko kuma fadalan salatu tarawihi ko kuma fadalan ƙiyamu Ramadana ko kuma fadalan tsayuwa a yi sallolin nafilfili a cikin darekun watan Ramadana. Hadisai guda biyu sun tabbata daga manzon Allah akan haka. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce, man kama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ya ce duk wanda ya tsaya cikin darekun watan Ramadana ya yi sallolin nafilfili, ya yi haka da imani da fatan samun lada a wajen Allah, an gafarta masa dukkan abin da ya gabata na daga zunubansa. Hadisi na biyu, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulallah, a ra'aita in shahidtu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah wa sallaitul khams wa sumtu Ramadan wa qumtu Ramadan wa ataitu zakata, famimman ana? Qala minan nabiyina, aw qala man mata ala haza kana minas siddiqina wash-shuhada. Wannan mutum ya zo ya ce da manzon Allah, ya Rasulallah, ka faɗa mini, ka bani labari ya manzon Allah, idan na shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne, kuma na yi sallolin nan na farilla guda biyar, kuma na azumci watan Ramadan, kuma na tsaya cikin darekunsa na raya su da ibada, na yi sallolin na filfili, na kuma ba da zakkan dukiyata, a ran kiyama kam ina tare da waɗansu irin mutane? Sai manzon Allah ya ce, duk wanda ya mutu akan abin da ka faɗan nan, a ran tashin kiyama yana tare da siddiƙai, yana tare da masu shahada. Idan kun tuna a darasinmu na jiya, na ce muku akwai martabobi Da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mataki-mataki na 'yan adam musulmi. To, siddiƙanci shine martaba na uku. Martaba na farko manzanci, a ce wane manzo ne, wannan shine kwaloluwan martaba da Allah ke ba ɗan adam. Martaba na biyu annabci, a ce wane annabi ne. Martaba ta uku siddiƙanci, a ce wane siddiƙi ne. Martaba ta huɗu shahada, a ce wane shahidi ne. Martaba ta biyar nagarta, a ce wane salihin bawa ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina. To sai manzon Allah ya ce masa, in ka kiyaye abin da ka faɗa, wanda daga cikin abin da ya faɗan akwai ƙiyamu Ramadana, manzon Allah ya ce masa a ran kiyama kana tare da siddiƙai, kana tare da masu shahada. Ƙiyamun laili ko sallan asham yaushe yake farawa kuma yaushe yake karewa? Ƙiyamu Ramadana yana farawa ne daga daren da aka ce an ga watan Ramadan. Ranan da Sha'abana ya cika kwanaki 29, in ya tabbata an ga watan Ramadana, wannan daren daren 1 ga watan Ramadan ne. Da shi ake fara ƙiyamu Ramadan, da shi ake fara tarawihi, da shi ake fara sallan asham. Sannan sallan asham ko sallan tarawihi ko ƙiyamu Ramadana yana ƙarewa ne a ranan da aka ce an ga watan ƙaramar sallah. Da zarar mun yi azumi 29 sai ya tabbata an ga watan Shawwal. In ba a gani ba a wannan daren, muka cika azumi 30, ya tabbata washe gari 1 ga watan Shawwal, to wannan daren fa daren 1 ga watan Shawwal ne. A daren ba za a yi ƙiyamu Ramadana ba, ba za a yi sallan asham ba, ba za a yi sallan tarawihi ba. Sallan asham abin da aka fi so shine a yi ta a cikin jama'a kuma a masallaci. Galibi sallolin nafilfili an fi son kai kai kadai cikin dare kuma a gidanka, amma sallan asham an fi so a yi ta a cikin jama'a, an fi so a yi ta a masallaci. In ma a gida za a yi, to a yi ta a jama'ance ba ɗaiɗaya ku ba. Abin da ke tabbatar da haka, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fito so ɗaya ya yi limancin sallan asham wa mutane, ya sake fitowa na biyu, ya sake fitowa na uku, daga nan bai sake fitowa ba. A ranan ko mutane sun cika masallaci. Da gari ya waye, bayan ya yi sallan asuba, sai ya ce wa mutane, halinku bai ɓuya gare ni ba, na san kun fito jiya kuna fatan a yi sallar da aka fara ɗin nan, na ji tsoro ne kada Allah ya farlanta muku sallah. Saboda tausayin manzon Allah gare mu, ya ji tsoron kada a farlanta mana, gashi kuma sallan cikin dare ake yi, bayan dare ya yi nisa, sai bai fito ba saboda wannan tsoro. Amma tun da ya aikata sai ya zama sunna, ana son a sai wato a yi ta a masallaci cikin jama'a. Shi yasa a zamanin Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce to ai tsoron da manzon Allah yake ji na za a farlanta, tsoron ya wuce, tunda manzon Allah baya da rai, an cika addini an kammala shi, ba za a samu sabon shari'a a yau ba. Saboda haka sai ya sake raya wannan sunna, aka ci gaba da tsaye da sallar tarawihi ko sallar asham a cikin masallatayya. Sannan kuma da furucinsa, manzo Allah ya faɗa mana cewa innar rajula iza salla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu lailatin. Manzo Allah ya ce lallai mutum idan ya zo ya yi sallan asham ko sallar tarawihi ko qiyamu Ramadana, ya zo ya yi a bayan liman, ya samu kabbaran harama har aka yi sallama yana bayan liman, to za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. Shi yasa a nan wajen ma malamai suka ƙara ma junansu ilimi cewa idan mutum ya yi sallan ashan a bayan liman, ko tarawihi a bayan liman, ko kiyamu Ramadana a bayan liman, zai iya tashi cikin dare kuma ya sallan nafila? Malaman suka ce a'a, in dai sallah ce an rubuta masa ladan ya kwana yana sallah, sai dai yi waɗansu ibadodin kaman karatun Ƙur'ani, kaman zikirori, kaman tasbihohi da abin da ya kama da haka. Ka ji wannan hadisin ya kai mai sauraro na: innar rajula iza salla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu lailatin. Lallai mutum idan ya yi sallan asham, Ya yi sallar tarawihi, ya yi kiyamu Ramadana a bayan liman har liman ya yi sallama, za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. Ba maza kaɗai ba, hatta mata ana son su yi sallan asham a jama'ance, a sa wani ya zama limamin su. Ko idan mace ta iya sallah, ta iya limanci, ta san Qur'ani, tana iya limanci wa mata 'yan uwanta. Wannan ya tabbata, mata suna limanci wa mata 'yan uwansu. Bambancin limancin mace da namiji, ita ba za ta wuce gaba kamar namiji ba, za ta tsaya tsakiyar matan ne a sahun gaba. Amma kaga namiji zai wuce yana gaba, mamu suna baya. Su ma an sun yi jam'in, za a rubuta musu ladan sun kwana suna sallah. Ya halalta ma a saka musu limami na musamman. A zamanin Umar, Umar dan Khattabi ya saka wa maza limaminsu, sunan limaminsu Ubayyu dan Ka'abu, kuma sai ya saka wa mata nasu limamin, sunan limaminsu Sulaimanu dan Hathama, dan Abi Hathama, shine limamin mata. A zamanin Aliyu dan Abi Talib ya saka Arfaja, shi kuma shine limamin mata. A sai ya halarta a gida mata su taru, a saka namiji ya musu limanci, su riƙa sallan a haɗe, za su samu ladan sun kwana suna sallah. Idan wata macen ce ma za ta yi limanci wa mata 'yan uwanta da yaranta ƙanana wanda ba su balaga ba, za a rubuta musu ladan sun kwana suna sallah. Amma duk namijin da ya balaga a cikin 'ya'yan ke je masallaci cikin maza, wannan abin da ya kamata kenan. Yan uwa musulmi, sai mun haɗu a darasinmu na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجانا.